Sashen Hausa na BBC kuka kamo akan mitoci 41 da 49 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa a cikin wata sanarwa da Donald Trump ya fitar, ya ce ya zaɓi Brendan Carr a matsayin wanda zai jagoranci hukumar kula da sadarwar Amurka a gwamnatinsa. Hukumar ta gwamnatin tarayya ita ce ke kula da kafofin yaɗa labarai da kuma hanyoyin sadarwa na intanet a Amurka. Mr. Carr shi ne babban ma'aikaci ɗan jam'iyyar Republican a ma'aikatar kuma babban aboki ne ga attajirin na Elon Musk. Kuma yana kan gaba wajen fafutukar samar da 'yancin faɗin albarkacin baki a Amurka. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan BBC. Jami'an Hezbollah sun ce hare-haren Isra'ila ta sama tsakiyar Lebanon sun kashe jami'in yaɗa labaran ƙungiyar. Muhammad Afif na ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ƙalilan da suka rage. A ranar Litinin da ta wuce ne aka yi wa Mr. Afif ganin ƙarshe a wani taron manema labarai a wajen kudancin Beirut inda ƙungiyar take. Haka kuma sojojin Isra'ilar sun kai hari kan wani wajen sojin Lebanon inda suka kashe soja ɗaya da raunata wasu uku a kudancin ƙasar.
This is another sign that nowhere in Beirut can be safe because
Wakiliyar BBC kenan take cewa wannan wata alama ce da ke ƙara nuna cewa babu wani tudun mun tsira a Beirut saboda an kai wannan harin ne ba tare da wani gargaɗi ba. Wani kamfanin haƙar ma'adanai na Australia ya ce zai biya gwamnatin Mali harajin dala miliyan 160. Sanarwar na zuwa ne bayan da ba zato ba tsammani aka tsare shugaban kamfanin da wasu ma'aikatansa biyu tsawon kwana 10 a lokacin da suka kai ziyara ƙasar da ke yammacin Afirka domin aiwatar da wasu tsare-tsaren kamfanin. Kamfanin ya ce ya yi alƙawarin fara biyan dala miliyan 80 nan take yayin da zai cika sauran cikin 'yan watanni masu zuwa. Mali na ɗaya daga cikin ƙasashe da suka fi samar da zinari a Afirka. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Jami'an Amurka sun ce shugaba Biden ya ba Ukraine izinin amfani da babban makami mai linzami na Amurka mai cin dogon zango domin kai hari har cikin Rasha. Wannan dai wani muhimmin mataki ne na sauya manufar Amurka. Ko da yake babu wata sanarwa a hukumance daga Mr. Biden wanda zai miƙa mulki ga Donald Trump a Janairu. Manyan 'yan siyasar Rasha sun bayyana fushinsu kan matakin, amma babu wani martani da ya fito daga shugaba Putin. Ga fassarar rahoton wakilin BBC a Washington, David Willis.
Duk da Ukraine ta daɗe tana neman buƙatar, Shugaba Biden ya ƙi ya amince ta yi amfani da babban makamin saboda tsoron martanin Rasha da kuma ƙara rura wutar rikicin. Ana tunanin ya sauya ra'ayi ne sakamakon dubban dakarun Koriya ta Arewa da suka shiga Rasha a watan da ya gabata domin taimaka mata fatattakar dakarun Ukraine daga yankin Kursk da gabashin Rasha. Babban makamin mai linzami na Amurka mai cin dogon zango ana iya harba shi har cikin Rasha. Wani ɗan majalisar Ukraine, Oleksiy Goncharenko, ya yi maraba da matakin.
It's a pity that it took 1,000 days to make this decision.
Ya ce abin takaici ne cewa an ɗauki kwanaki 1,000 kafin ɗaukar wannan mataki, amma hakan ya yi kyau. Duka mun san cewa gwamnatin shugaba Biden za ta kawo ƙarshe. Ba mu san tunanin gwamnatin da za ta zo ba ta Donald Trump, amma wannan babban muhimmin mataki ne.
And that can help us.
Matakin da yana zuwa watanni 2 kafin Donald Trump ya sake ɗarewa kan mulki a fadar White House. Ya yi alkawalin zai kawo ƙarshen yaƙin Ukraine ba tare da bayyana yadda zai yi ba, amma zai iya soke umarnin amfani da babban makamin na Amurka da zarar an rantsar da shi. Joe Biden kuma ya mayar da hankali ne wajen taimakawa Ukraine kare wasu yankunan da ta ƙwace. Ba san dai me zai faru ba a rikicin na Ukraine idan har Trump ya hau kan mulki.
To a gaida Awwal Ahmad Janyau da fassarar rahoton David Willis. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda jam'iyyar PDP ta yi watsi da sakamakon zaɓen jihar Ondo bayan hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC, Gwamna Lucky Adiweta Aiyedatiwa, a matsayin wanda ya lashe zaɓen. PDP dai ta ce za ta garzaya kotu domin ƙalubalantar sakamakon zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar. Wakilin Umar Shehu Elleman da ke jihar ta Ondo ya aiko mana da wannan rahoton.
Jam'iyyar PDP ta yi zargin cewa an tafka maguɗi a zaɓen na gwamnan jihar, saboda haka sun yi watsi da sakamakon zaɓen, kamar dai yadda makaddashin hulɗa da manema labarai na jam'iyyar PDP ya yi zargin cewa an tafka maguɗi da amfani da ƙarfin tsiya aka kada ɗan takararsu Mr. Agbola Ajayi. Hakan na zuwa ne bayan wasu korafe-korafe da wakilin jam'iyyar PDP na karamar hukumar Idanre ya yi zargin cewa ba a yi zaɓe a unguwar Ofosun Onisere ba, yayin da aka kori 'yan PDP aka ƙwace ƙuri'u a Alade. Mukaddashin hulɗa da jama'a na jam'iyyar PDP Alhaji Abdullahi Ibrahim ya yi zargin cewa zaɓen ya saba wa tsarin demokuraɗiyya kwata-kwata, kuma za su ɗauki mataki na gaba.
Kamar yadda muka riga muka yi kafin ma zaɓen, mun hango matakan da APC take ɗauka da ita gwamnati mai ci na tabbatar da cewa ba a yi adalci ga ba kawai mu jam'iyyar mu ta PDP ba, a'a, hada wasu jam'iyyu kamar Labour da wasu jam'iyyun da suka fito duka, na cewa zaɓen bai ko kusanci abin da za a kira zaɓe ba. In za ka tuna, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya faɗi cewa abin da suka yi a Edo za su maimaita ko ma ya wuce haka a jihar Ondo.
Kowanne zaɓi ya rage wa jam'iyyar PDP da ɗan takarar gwamnan ta na jihar Ondo?
A waɗannan mutane ba mutane ba ne waɗanda suke shawan abin da ake kira demokradiyya. 'Yan kama karya ne, ko a yadda ko ba a yadda ba. Za su haɗiye duk wasu jam'iyyun adawa a ƙasar nan, saɓanin abin da demokradiyya ta tanada. Amma an zari ba gudu ba, za mu garzaya kotu a matsayinmu na jam'iyya, mu kuma gabatar da dalilanmu da muke su kan lamirin wannan zaɓe, kuma mun yi tir da Allah wadai da wannan hukunci da hukumar zaɓe na ƙasa ta bayar.
Da yake mayar da martani, daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC Malam Bala Ibrahim ya bayyana cewa nasarar da jam'iyyar su ta samu ya nuna kasancewar jama'a sun yi na'am da kyawun ayyukansu ne a jihar.
Ƙorafi kuma da jam'iyyar adawa ta PDP ke yi, dama wannan ba sabon abu ba ne. Kusan komai yanzu ya faru a Najeriya, idan aka yi zaɓe aka kada ita, kullum tana ɗora alhakin abin ne a kan jam'iyyar da ke mulki, wato jam'iyyar APC. PDP ba ta da wani abu da za ta yi wa jama'a na ci gaba. Inda aka yi zaɓe kada su ake juya musu baya ake. Maganar cewa a jihar Ondo an maimaita abin da aka yi a jihar Edo. Ai ba wani abu sabo aka yi a jihar Ondon ba. Dama can a jihar Edo nasara aka samu. Aka kuma ce wannan nasara da aka samu a jihar Edo za a maimaita a jihar Ondo, kuma Allah cikin ikonsa ya baiwa jam'iyyar dama ta maimaita wannan nasara da ta samu a jihar Ondo. Ai an wuce lokacin yin magudi.
Dan takarar jam'iyyar APC Lucky Aiyedatiwa ya samu ƙuri'u 366,781, yayin da Agbola na jam'iyyar PDP ya samu ƙuri'u 117,845. Yayin da ƙura ta lafa, al'ummar jihar Ondo na tambaya shin Lucky Aiyedatiwa zai cika alƙawuran yaƙin neman zaɓensa? Wannan lokaci ne kawai zai nuna. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Akure a Najeriya.
To sai dai a jihar Zamfara jam'iyyar APC ce ke korafi kan sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi, inda ta ce ta yi watsi da sakamakon da aka ayyana jam'iyyar PDP wadda ta lashe zaɓen dukkan ƙananan hukumomin. Haka kuma dukkan 'yan takarar jam'iyyar PDP ne dai suka lashe zaɓen kansiloli 147 da aka gudanar, kamar yadda hukumar zaɓen jihar ta sanar. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Babbar jam'iyyar hamayyar a jihar ta Zamfara ta APC ta ce ta yi watsi da sakamakon zaɓen ƙananan hukumomin da aka gudanar a ranar Asabar a jihar ne, kasancewar tun daga yadda aka fara shirya gudanar da zaɓen zuwa gabatar da shi ba a yi shi bisa ka'ida ba. Haka kuma APC ta ce hakan na daga cikin dalilan da ya sa suka shigar da kara kotu, suna kalubalantar gudanar da zaɓen saboda zargin da suka yi na ba za a yi musu adalci ba. Honorable Tukur Umar Dan Fulani shine shugaban jam'iyyar APC a jihar ta Zamfara, ya kuma yi ƙarin bayani.
Wannan ba zaɓe ba ne aka yi, kowa ya gani, sun dai abin da suke so su yi. Kaga mu ba mu shiga zaɓen batun farko saboda mun ga abin da suke shiri ba abu ne mai kyau. Kawai wannan ɗauki ɗora ne abin da suka ga dama suka yi.
To kamar menene takamaimai ku ba ku gamsu da shi ba game da zaɓen?
Tun daga farko abin da kamata a yi ba a shirya shi ba kan gaskiya, ko ba a yi tsarin da kamata ba, a tuntuɓe mu ba, ana ta ɓoye-ɓoye, kuma har kotu mun je mun yi ƙara. To shi yasa ma ba mu shiga zaɓen ba saboda mun san ba gaskiya za a shirya ba.
Amma wasu za su yi mamaki jin cewa kuma kamar lokacin da kuke kan mulki a nan jihar ta Zamfara kuma haka kuka ringa kwashewa, kuma su ma suka ringa zargin ku da irin wannan abu, ba ka gani kamar kun ba kamar katanta ne?
A mu ba mu taɓa haka ba. A'a, mu ba mu yi haka nan ba dai, mu ba za mu yi wata a ce mu da hankalinmu da hikimomin ba muna tsoron Allah mu irin wannan zaɓen ba za mu yi wata, don sai Allah ya tambaye ka me kai yi.
To wane mataki za ku ɗauka tun daga shi ka ce ku tun daga farko har ƙarshen sa ba ku amince da shi ba?
Abin da matakin mu.
Mu yi kira ga shugabanni na ƙasa su lura da abin da ke tafiya, domin duk abin da lalace na demokuraɗiyya ya lalace mana gabaki ɗaya ne. Fyaɗe ake wa demokuraɗiyya.
Sai dai har yanzu jam'iyya mai mulki a jihar ta PDP bata kai ga mayar da martani kan wannan zargi da APC ta yi ba, duk kuwa da ƙoƙarin da ne don jin ta bakin shugaban jam'iyyar a jihar Jamil Jiba Magayaki, wanda har zuwa lokacin hada wannan rahoton bai dawo da kiran waya da amsar gajeren saƙon da na aika masa ba. Tuni dai aka rantsar da shugabannin ƙananan hukumomin da aka bayyana a matsayin waɗanda suka lashe zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar ɗin ƙarshen makon nan. A Najeriya dai kusan dukkan wata jam'iyya mai mulki a jihar ce ke kiɗanta ta kuma yi rawarta a zaɓukan ƙananan hukumomin da ake gudanarwa, wanda ko a baya-bayan nan a zaɓukan da aka gudanar na ƙananan hukumomi a jihohin Jigawa da Kano da Kaduna da Rivers da Nasarawa da irin su Adamawa, duk jam'iyyun da ke mulki a jihohin ne suka kwashe kujerun zaɓukan da aka yi, abin da masu lura da al'amuran yau da kullum ke cewar muddin ana son ganin jam'iyyun adawa na taɓaka wani abu, dole ne sai an yi garan bawul a tsarin zaɓen ƙananan hukumomin ƙasar. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 17 a Najeriya da Nijar, wato 6 saura 17 agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabirin ce ke gabatar maku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To nan gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, za kuma mu kama ku labarin wasanni. A jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ce ta gano wata matsala a ɓangaren biyan kuɗin tsaffin ma'aikatan da suka yi ritaya wato fansho. Sama wato tsaffin ma'aikatan sama da 4,000 ne masu bincike suka ce ba su gani ba a zahiri lokacin biyan su kuɗin na fansho na watan Agusta. Binciken ya nuna cewa a shekarar 2022 sama da biliyan 7.5 ne aka kashe wajen biyan 'yan fanshon, saɓanin sama da biliyan 12.5 da aka kashe a shekarar 2023. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Daraktar Batalmanin ƙasar DGTCP Madam Saidu Zainabu ce ta bayyana hakan yayin wani taro na manema labaran da ta kira a Yamai. Madam Saidu Zainabu ta ce binciken da aka gudanar tsakanin watan Yuli zuwa Agustan wannan shekara ya ba su damar gano yadda ake zurare biliyoyin kuɗi daga asusun batalmanin na ƙasa da ake biyan ma'aikatan da babu su a zahiri, tana cewa.
36 225 pensionnés ont été régulièrement programmés au titre de l'échéance d'août
Ta ce 'yan fansho 36,225 ne aka lissafa da za a biya kuɗinsu a na watan Agustan 2024, da yawan kuɗin ya kai biliyan 3 da miliyan 433 da jika 998 da dala 160. Ta ce amma bayan ƙare biyan dai na watan na Agustan, daga cikin adadin mutanen da ma'aikatar kula da biyan fansho Kareni ta bayyana za a biya, 'yan fansho 32,163 ne aka biya, da kuɗin suka tashi biliyan 3 da miliyan 261 da jika 238 da dala 100. Ta ce kenan 'yan fansho 4,062 ba su amsa kira ba lokacin da ake gudanar da aikin biyan da kuma tantance su. Miliyan 540 ne kowane wata ke zurarewa daga asusun na gwamnati, kamar yadda Madam Saidu Zainabu ta ci gaba tana cewa.
Sur la récurrence de la variation inattendue de la masse des pensions depuis 2023.
Ta ce rahoton binciken ya gano cewa daga watan Maris na shekarar 2023, watan da aka maida biyan kuɗin fansho wata zuwa wata, aka samu sauyi na bazata ga kuɗaɗen biyan fanshon da ta ce a shekarar 2022, lokacin da ake biya wata uku zuwa wata uku, aka kashe biliyan 7 da miliyan 700, saɓanin shekarar 2023 da aka maida biyan wata zuwa wata, inda aka kashe biliyan 12 da miliyan 800. Sai a shekarar 2024, in ji ta, da aka kashe biliyan ko miliyar 11 da miliyan